يا رب
صل على الذي لولاه ما كان الوجود بأسره موجودا. طاع الذي خصصته بمحاسن سلم الخليم بها وعي موجودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
الباب الثاني في لزوم محبته صلى الله عليه وسلم.
Babi na biyu yana da fasula guda shida. Wancan da muka baro albabul awwal yana da fasula in ba ku manta ba guda biyar ko, wanda ya fara da farkon imani bihi, ya kuma kare da gajeren wato fasali wanda yake magana akan khataru mukhalafati amrihi sallallahu alaihi wasallam. Yau kuma cikin ikon Allah za mu shiga fasali na biyu, wanda shi kuma babi na biyu, wanda shi kuma wannan babu yana ɗauke da fasula guda shida. Na farko akwai luzumu mahabbati sallallahu alaihi wasallam. Na biyu akwai thawabu mahabbati sallallahu alaihi wasallam. Na uku akwai fi ma ruwaya an salaf wal a'imma min mahabbatihim lin nabi wa shauqihim lahu. Fasali na huɗu yana ba da bayani akan alamatu mahabbati. Fasali na biyar yana kawo ma'anar mahabba lin nabi wa haqiqatiha. Fasali na shida yana kawo wujubu munasahati. So za mu saurari alƙali mu ji me zai ce. Allah ya ba mu albarkacin shugaba, kuma Allah ya saka masa da alkhairi. Na'am.
قال الله تعالى:
Al-fasl al-awwal. Fasali na farko, luzum mahabbatihi, dawama akan ƙaunar manzon Allah. Kullum ya zama muna cikin ƙaunar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda kamar yadda na gaya muku, ba a kwaikwayo sai da ƙauna. Duk wanda ka gana kwaikwayon sa ƙaunarsa kake. Amma wanda baka ƙaunarsa ba abin da kake so ka ji nasa, ba abin da kake so ka gani nasa, ba abin da za ka kwaikwaya daga gare shi. Saboda haka turke na farko shine ƙauna. In aka samu ƙauna to kuma komai sai ya biyo baya. Na'am.
قال الله تعالى:
Ubangiji ya ce,
قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها الآية.
وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. Abinda Allah ya ce nan, abinda ɗan adam yake so guda takwas kaf a duniya Allah ya kawo shi. Na farko iyaye, na biyu ‘ya'ya, na uku ‘yan uwa, na huɗu mata, na biyar dangi, na shida dukiya da kuka tsorurta da kasuwanci da kuke tsoron kai ya karye, da gidaje, ana ji malamai, da gidaje wa masakin tarzauna, gidaje kun tsara gidaje, kuna ji da su, kuna so a zo a ga gidanku a ga cewa kuna da duniya. To idan duk waɗannan suka zama abubuwan nan guda takwas, Suka zama a habba ilaikum minallahi wa rasulihi. Kun fi son iyayenku akan manzon Allah. Kun fi son aba'ukum kenan. Qul in kana aba'ukum, in ya zamo iyayenku, wa abna'ukum, da ƴaƴanku, wa ikhwanukum, da ƴan uwanku, wa azwajukum, da matayenku, wa ashiratukum, da danginku, wa amwalin iktaraftumuha, da dukiya wacce kuka tsoruce ta kuka taskace ta, wa tijaratin takhshawna kasadaha, da kasuwanci da kuke tsoron karyewarsa, wa masakin tardawnaha, da mazauni gidaje da kuka yadda da su. In suka zama waɗannan habba ilaikum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi, sun fi ƙauna zuwa gare ku daga Allah da manzon Allah da yaƙi a cikin tafarkinsa, to fatarabbasu, ku saurari sakamako, ku saurari kuɗa, ku saurari kuɗa, hatta ya ci Allahu bi amri, ku sauraro har Allah ya zo da lamarinsa. Wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Allah ba shi da mutane fasikai. Duk wanda ya fifita ɗaya daga cikin waɗannan akan manzon Allah da jihadi, da Allah da manzon Allah da jihadi, me Allah ya ce da shi? Fasiki. Fasiki Allah ya ce da shi. Wanda yake cewa a ina Allah ya ce a so manzon Allah, to ga ta suratul Tauba, aya ta 24, kuma ba ita kaɗai ba ce, amma babu aya wacce Allah ya fito ƙarara ya ja hankalinmu akan Allah da manzon Allah da jihadi a cikin tafarkin Allah irin wannan. Ƙaunar Allah da manzon Allah shine ƙaunar littafin Allah da sunnar Manzon Allah da kwaikwayon shi. Shi kuma jihadi yana ɗaukar ma'ana da yawa. Jihadi yana ɗaukar ma'ana da yawa. Ina ɗaukar ma'anar ta makami, ina ɗaukar jihadi na alƙalami, ina ɗaukar jihadi na dukiya. Duk wannan jihadi ne. Ina ɗaukar jihadi na tunani, algazwul fikri, a yi tunanin yadda za a ɗaukaka addinin musulunci, ko a rubuta, ko a ba da dukiya a yaɗa addinin musulunci. To duk wannan jihadi ne a cikin tafarkin Allah. To duk in ya zama mun fifita waɗancan abubuwan akan waɗannan abubuwan guda uku, Allah da manzon Allah da yaƙi a tafarkinsa, Allah ya ce mu saurara, Allah baya shirya mutane fasikai. Allah ka tsare.
فكفي بها حظا وتنبيها.
Wannan aya ta isa jan hankali, kwaɗaitarwa da jan hankali.
نعم. ودلالة وحجة.
Ta isa shiriya, ta isa hujja.
نعم. على إلزام محبته.
Akan dawwama akan ƙaunar manzon Allah.
نعم. ووجوب فرضها.
Da kuma wajabcin farillar ƙaunar manzon Allah.
وإزم خطرها.
Da kuma girman haɗarin barinta. In aka bar ƙaunar ma'aikin Allah da Allah ya ce wata rabbasu, to abin da zai samu mu shine kaskanci a duniya, kaskanci a lahira.
نعم. واستيقاظه لا صلى الله عليه وسلم.
Wato a fakaice ba mu sani ba, mun fa wannan aya ta faɗo a kanmu. Mu dinga gaya wa kanmu gaskiya. Mumini ina wa kansa faɗa kafin wani ya masa. Wannan ayar ɗai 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 musulmin da za ka ɗauka sai waɗanda Allah ya zaɓa, wannan ayar ba ta faɗa a kan. Kuma wani lokacin rashin sani shi yake sawa wato wani mutum ya faɗa hatsari bai sani ba. Yanzu kwana-kwanan nan aka yi ta faman kitimalli a kan taɓa alfarman manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma duk kawai sai yan masu dubawa a media su ne za ka ji suna ta surutun. Amma surutun ba malamai ba, ba sarakai ba, ba tajirai ba, ba matasa ba, ba mata ba, kowa ya shiru. Wanda kuma bai kamata a yi haka ba.
Gaskiya.
Bai kamata a yi haka ba. Mutumin da shugaba sallallahu alaihi wasallam alal aƙalli a Najeriya yana da mabiya, in na rantse ba zan kafara ba, sun fi miliyan 80. Har a samu wata tsinanniya Mara albarka ta faɗo abin da za ta faɗa a kan ma'aikin Allah, har mutane su tunzura su ɗau doka a hannunsu. To dama babban musibar rashin adalci shine mutane za ta kai su ɗau doka a hannunsu. Ai ana fahimta. Ai manzon Allah a Najeriya ya fi ƙarfin a taɓa shi a zauna lafiya. In dai da imani yana amsa amo, in dai imani yana amsa amo, to ba za a taɓa manzon Allah a Najeriya a zauna lafiya ba. Sai mutane suka ɗau doka suka kashe ta. Allah ya musu albarka.
Amin.
Kuma aka zo aka yi ta surutu. Don duka hatta mataimakin shugaban ƙasa ya ce ya sun shishirya komai na karɓar diyyar wannan la'ananniyar saboda an kashe ta. Ai duk wanda yake maganar shugabanci a Najeriya shine na biyu. Amma bai ji tsoron wani ba ko barazana ta wasu, ya fito ya kare addininsa kuma ya kare wacce ta zagi manzon Allah. Wanda shi kansa a doka ya kamata a sauke shi daga shugaban ƙasa, domin mutanen da suke ƙarƙashin wanda aka zaga sun fi miliyan 80, kuma da ƙuri'arsu ya ci zaɓen shi wannan kujerar da aka samu, ko ba da ƙuri'a ko bace. Kuma miliyan 80 ɗin nan ko da wasa an taɓa ji sun saki kalma mummuna akan Sayyidina Isa? To don me su za a zagi shugabansu kuma a zauna lafiya? Wanda da tunani da ba san ba dan maguza ba ne, jakuna ne, su ya kamata su ba manzon Allah kariya saboda suna zaune da musulmi lafiya. Amma sai ya gashi sun kare ta, suna ta zage-zage, cuta hawa-hawa. Kuma sai gashi jagororin wasu ma sun ɗebi kuɗi sun kai sun ba da kuɗi na diya an kashe ta. To don Allah ya tambaye ku, wanda ya zagi manzon Allah ta ko ina ma aka kashe shi, da wanda ya kashe wanda ya zagi manzon Allah, da wanda ya je ya ba da diyyar wanda aka zagi manzon Allah, waye mumini? Eh? Wanda ya kashe, ai Allah ya musu albarka. Kuma ni na ba da fatawa kuma zan ci gaba da fatawa. Mai girma wakila, ai haƙuri, saƙo ne ake isarwa. Na ba da fatawa, duk wanda ya zagi manzon Allah a take a wajen a kashe shi. Duk abin da zai afku ya afku. Tunda su shugabannin namu sun zama karnuka ne, ba sa ganin kimar mu, ba sa ganin kimar manzon Allah, to mu kuma ba za mu ga kimar su. Duk wanda baya ganin kimar manzon Allah ba wata kima da za mu gan shi. Kuma addu'a da na gaya muku tun wancan karan, da shugabanninmu ina yi musu addu'a Allah ya riko da hannunsu, amma na daina yanzu. Na ce na daina, Halifa yana da yana ta saboda me? Na daina saboda tunda ta kai suna raina manzon Allah, ni ba zan taimaki wanda yake raina manzon Allah ba. Ba zan taimaki wanda yake raina manzon Allah ba. Kuma wallahi in ba su daina ba, ni kaɗai ba kowa zan ɗauki azumi da bara da addu'o'i ƙare dangi, ba zan daina azumin ba sai Allah ya cika min burina a kansu. Saboda babu dalilin da ƙasa za ta zama ƙasar maguzawa, babu adalci, kowa a kashe shi, wanda al'umma suka yadda suna so tsarkakakke a zage shi, a ci mutuncinsa. Wai wanda yi wannan shi za a ba mu kariya, mu kuma in so mu mutu da baƙin ciki. To waɗannan abubuwan duka in ana son a zauna lafiya, a bar kowa ya addininsa, kan wani ya shiga addinin wani. Mu dai kam alhamdulillah, mu dai kan alhamdulillah, iya tashin da muka yi, kuma na tabbata ta mai girma wakili zai tabbatar da wannan, ba a taɓa samun musulmin da ya ci mutuncin Annabi Isa ba. Kuma Annabi Isa ba shi ya koya mana ƙaunar manzon Allah ba? Ya ti min ba'di. Annabi Isa shi ya koya mana san manzon Allah, ya ce zai zo bayana Ahmadu. Kuma manzon Allah ya ce wallahi duk annabin da ya riske ni, ya ce da Musa zai zo zai aje risalanci ya taimake ni. Bi na zai, Isa bi na zai, Ibrahim bi na zai. Kuma surata Ali Imran ai abin da ta nuna ke. Saboda haka mu addininmu shine mutuncinmu, shine dukiyarmu, shine zaman lafiyarmu. Kuma mu ba mu iya rashin ɗa'a ba, mu ci mutuncin magabata. To amma wanda duk ya taɓa manzon Allah to ba shi da kima mu a wajenmu. Ya kamata a san wannan. Kuma lallai ne Hukumomi su tashi san abin da suke yi. Lallai ne Kiristoci, jagororinsu, bishop bishop da waye da waye, tarkacen tsiyadu a tara su, su suke sawa a yi mana haka ko jahilci ne isa. To mu ba za mu zagi Annabi Isa ba, amma wanda dai yayi ransa ba nasa ba ne, wannan shi ya fi kamata. Kuma Sokotawa da suka yi haka sun gaji Shehu Usmanu, Allah saka musu da alkhairi. Amma akwai rashin adalci, ba a yi mana adalci. Wanda duk zai zagi manzon Allah ya zama sabo ba za a yi ma komai ba, akwai kuskure a ciki. Mu a addinin musulunci wanda ya taɓa mutuncin Annabi Isa ya sunansa? Kafiri ne. To ai ya kamata mu ma a yi mana kara. Ko da su ma guzawa ne, ba mabiyan Annabi Isa ba ne, domin cewa suke Annabi Isa ɗan Allah ne. Kamar da malamai duk suna ta ba da fatawa cewa su ahlul kitabu ne a wurin yayansu, amma ni na gaya musu na ce wallahi abin da kuke ba da fatawa ba gaskiya ba ne. Waɗannan maguzawa ne. Maguzawa ne, sun allantar da Annabi Isa, sun allantar da Sayyidina Maryamu, ya zama wato Trinity, theory of Trinity a kansa suke. Saboda haka su ba mumine ba ne, ba Ahlul kitabi ba ne. Ahlul kitabi suna ɗayanta Allah. Annabi Isa ruhun lahi ne. Shine abin da suke kansa, shine abin da ahlul kitabu suka zo da shi, kuma shine abin da bai saba da abin da manzon Allah ya zo da shi. Saboda haka ya kamata mu san abin da muke ciki. Ya kamata mu dinga ƙoƙarin mu dinga kare martaban manzon Allah. Shine Allah zai ga girman mu. Duk abin da muke so na zaman lafiya da arziki ya zama mun samu kwanciyar hankali. Amma idan ana taɓa alfarman manzon Allah ba ma magana, wallahi mu da zaman lafiya har abada. Har abada ba za mu zauna lafiya ba. Ba za mu zauna lafiya ba. Allah ya tsare mu.
Amin.
Allah ka ba mu cika da imani. Na'am.
واستحقاقه لا صلى الله عليه وسلم.
Kuma da cancantarsa manzon Allah laha da ƙaunar, ya cancanci a ƙaunace shi. Don ya ceci al'umma. Ya ceci halitta gaba ɗaya.
نعم. إذ قرأ تعالى من كان ماله وأهله
Wow. Saboda Ubangiji Subhanahu wataala ya ƙwanƙwasa ga wannan da dukiyarsa da ahalinsa da ‘ya'yansa ahabba ilaihi suka zama ƙauna gare shi da Allah da manzon Allah.
وولده نعم أحب إليه من الله ورسوله. نعم. ووعدهم بقوله تعالى
Kuma ya alƙawartar da su, ya ba su tsoro da faɗinsa.
فتربصوا حتى يأتي الله بأمره.
In dai kun zaɓi waɗancan tarkacen, domin wanda ya fi son iyayensa akan manzon Allah, iyayensa sun zama tarkace. Wanda ya zaɓi ‘ya'yansa akan manzon Allah, ‘ya'yansa sun zama tarkace. Wanda ya zaɓi dukiyoyinsa da ‘yan uwansa akan manzon Allah, duk sun zama tarkace, da dangi da duk abin da aka mallaka. In aka fifita su akan ƙaunar manzon Allah, wannan abin da ka fifita akan manzon Allah ya zama tarkace ne kawai. Ya zama tarkace ne.
نعم.
Allah ya ce fatarabbasu, to ku yi saurari.
نعم.
Hatta ya ce Allahu bi amri, har Allah ya zo da lamarinsa.
نعم. نعم.
Gashi kuma yana zuwa zuwa.
ثم فسقهم بتمام الآية.
Yanzu dan Allah akwai wanda yake zaune lafiya da masu kuɗin da marasa kuɗin, akwai mai zama lafiya? Da mu almajiran da malaman ana zama lafiya? Waye yake cikin aminci yanzu?
Oh.
Wanda ke cikin aminci. Saboda menene? Saboda mun sayar da alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk arzikin da ake ci a Najeriya, wallahi arzikin manzon Allah ne. Shehu Usmanu bai bar duniya ba sai da ya roƙi cewa wannan ɓangaren namu Allah ya shimfiɗa mana arziki irin yadda Allah ya shimfiɗa wa mutanen Makka da Madina, tsakiyar duniya take danƙarar da dukiya, Allah kuma ya amsa.
Gaskiya ne.
Sai da yi salati miliyan 40 da wani abu fardiya akan mu zama mun amintu da komai da komai. Yanzu tun daga nan ƙarshen Katsina abin da ita fi Zamfara wajen Kwatarkwashi ɗin nan, idan na Sokoto, idan na Kebbi, gwalagwalai da suke nan da zinariya a dankara a wannan wajen har duniya ta tashi ba za a cinye. Duk wannan rigimar da ake akan waɗannan ake. Suna magana fetur fetur, wa ake magana fetur? Ana magana gold da zinari da lu'ulu'u suna nan a dankare, wanda kuma iyayenmu ne suka roƙa.
نعم.
Iyayenmu ne suka roƙa. Iyayenmu ne suka roƙa mana. Ya fi fetur ɗin. Shi yasa da suke ta katutu a raba ƙasar, ni so nake a raba ƙasar. Za su gane ba su da komai.
Ba su da wanda yake da maɗi da wanda yake da zuma, wa zai alfahari? Aka arzikin da ke dankara a ƙasa wanda Allah ya dankare nan saboda alfarman manzon Allah, iyayenmu suka roka, amma yanzu ba mu da zaman lafiya. Kuma kun gane cewa a Zamfara yanzu jirgi ta sama kan dutse yake sauka ya ɗeba arzikin namu ya tashi. Turawa an sha kama su a ciki saboda ɗiba suke su fita. Saboda haka malamai mu tsaya gaban manzon Allah, ba abin da Allah zai mana, ba abin da Allah ba zai mana ba, zai amintar da mu duk abin da muke so za mu samu. Amma wallahi matuƙar muka bar manzon Allah to ba mu ba zaman lafiya. Allah ka ba mu cika da imani. Na'am.
ثم فسقهم بتمام الآية.
Sai ya ce da su fasikai ne wanda suka fifita waɗancan abubuwan, fasikai ne.
نعم. وأعلم
Allah ne fa ya faɗa. To wace kariya za ka ba mutum? Mahaliccinsa ya faɗa maka kalma, kai wace kariya za ka iya ba shi? Ba ka da kariya.
وأعلمهم أنهم ممن ضل ولم يهده الله.
Kuma Allah ya sanar da su cewa su suna daga cikin wanda suka ɓata, kuma Allah bai shiryar da su ba, domin cewa wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin.
نعم. حدثنا أبو علي الغساني الحافظ فيما أجازني وهو مما قرأته على غير واحد. قال حدثنا سراج بن عبد الله القاضي، حدثنا أبو محمد الأصيلي، حدثنا المروزي، وحدثنا أبو عبد الله محمد بن يوسف، حدثنا محمد بن إسماعيل، حدثنا يعقوب بن إبراهيم، حدثنا ابن علية عن عبد العزيز بن صهيب عن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
Daga sai na Anasu Allah ya ƙara da gare shi. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi, har Imam Nasa'i ma ya rawaice shi. Yake cewa
لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده.
imanin ɗayan ku baya cika har sai na zama ni Muhammadu Shaibu ahabba ilaihi, sai na zama abun ƙauna a gare shi
نعم. من ولده.
daga ɗansa ko ‘ya'yansa
نعم. ووالده.
da mahaifinsa ko mahaifansa
نعم. والناس أجمعين.
da mutane baki ɗaya. Sai ka samu wannan imanin iya cika. Sallallahu alaihi wasallam.
نعم. وعن أبي هريرة. نعم.
Wa Nabi Hurairah,
وعن أبي هريرة رضي الله عنه نحوه.
an karɓo daga Sayyidina Abu Hurairah makan katannin wannan hadisi.
نعم. وعن أنس أنه صلى الله عليه وسلم.
Eh, daga Sayyidina Anas dai namu.
نعم.
Allah ya ƙara masa albarka. Allah ya ƙara yarda da shi. Na'am.
ثلاث من كن فيه.
Yace mutum uku, abu uku, tada guda uku. Duk wanda ya zama yana da wannan tadar, ya kasance yana da, ya kasance a cikin wannan tadar,
نعم. وجد حلاوة الإيمان.
to lallai ya samu zaƙin imani.
نعم. أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما.
Ya zama Allah da manzon Allah sun fi ƙauna zuwa gare shi daga abin da ba su ba. Duk abin da ba Allah ba manzon Allah ba, ba ka ƙaunar su sama da Allah da manzon Allah. Ka samu wannan.
نعم. وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله.
Kun ji halawa ta farko ko? Halawa ta biyu. Ka so mutum ya zama ba ka son sa sai dan Allah kawai.
نعم. وأن يكرهه.
Ai shi ne hadisi ya zo ai ko? Idan ƙauna ta haɗu da kai da mutum saboda Allah, sai ka gaya masa wani ina ƙaunar ka saboda Allah. Mala'iku za su rubuta. Allah ma zai tabbatar da shi. Kuma za a samu kyakkyawan lada akan wannan. Ƙauna saboda Allah, ba dan abun duniya ba. Ba dan ka samu wani amfani ba, dan ya samu wani amfani. Dan Allah kawai kake ƙaunarsa. Kun ji halawa ta biyu? Ta uku.
وأن يكره أن يعود في الكفر كما يكره أن يقذف في النار.
Mutum ya zama yana ƙyama ya koma cikin kafirci kamar yadda yake ƙyamar a jefa shi a cikin wuta.
نعم. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه قال.
Daga sai na Umar Allah ya ƙara da gare shi, annahu qala, cewa ya ce lin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya faɗa ga shugaba sallallahu alaihi wasallam.
نعم. قال. نعم. للنبي صلى الله عليه وسلم. نعم. لأنت أحب إلي من كل شيء إلا نفسي التي بين جنبي.
Allahu akbar. Tsakanin malami da ɗalibi, shi ɗalibi kullum zai faɗi tunaninsa, abin da yake ji a ransa sai ya faɗa. Kuma malami kuma shi ne zai masa gyara ko tabbatar da shi. To sai na Umar a gaban ma'aikin Allah, ɗalibi ne mai albarka. Za ku ji abin da zai faɗa, za ku ji Gyaran da manzon Allah zai masa nan da nan zai koma koyarwar ma'aikin Allah. Sai gane wancan abin da ya faɗa ba daidai ba ne, ga abin da ya kamata ya faɗa. Ɗalibi mai albarka haka ya kamata ya zama. Na'am.
لأنت أحب إلي من كل شيء.
Ice ya Rasulullahi, yana santin ƙaunar manzon Allah. Ice wallahi ya Rasulullahi, na fi ƙaunar ka fiye da komai.
إلا نفسي التي بين جنبي.
Kawai abin da zan fifita a kanka yan wannan ran da take tsakanin ƙirji.
فقال له النبي صلى الله عليه وسلم.
Eh, sifa ce ta ɗalibi da almajiri. Haka ya kamata. Ɗalibin ya abu ba daidai ba, malami sai ya gyara masa. Shi kuma shine babban malami. Sallallahu alaihi wasallam.
نعم. لا نعم. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai manzo Allah ya ce da shi,
لن يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من نفسه.
manzo Allah sai ya mai gyara, amma bai ce kai kuskure ba, ba haka ya kamata ka faɗa ba. Sai ya masa siyaki da zai gane saƙon. Sai ce to ai sai na Umar, lan yu'mina ahadukum, ɗayan ku imaninsa ba zai cika ba hatta akuna habba ilaihi min nafsi, sai ya ji cewa ya fi ƙaunata fiye da ransa. Fiye da ransa. An gane.
نعم.
Allah ya sani muna ƙaunar ma'aikin Allah. Allah ka shaida mana. Ka ba mu ikon kwaikwayawa.
آمين. آمين.
Kuma ba ma wai ran ba, ita kanta ran ta yi kaɗan mu ba manzon Allah, da abin da ya fi wallahi za mu bayar. Da abin da ya fi wallahi za mu bayar akan ma'aikin Allah. Allah ka ba mu albarkacin sa.
نعم. فقال عمر.
Sai na Umar ya ce, la ilaha illallah.
والذي أنزل عليك الكتاب.
Kun ji ya juya. Har da rantsuwa. Ya karɓi gyara. Allahu akbar. Albamu albarkacin sa. Yace na rantse da wanda iso da littafi a gare ka.
نعم. لأنت أحب إلي من نفسي التي بين جنبي.
Wallahi kai ne ka fi ƙauna daga raina wacce take tsakanin ƙirjina. Ya karɓi gyara ko bai karɓa? To ga abin da malamin sa zai ce masa.
فقال له النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai manzo Allah ya ce da shi, eh, yanzu imanin ka cika yau.
قال أنا يا عمر.
Yanzu kai cikakken mumini ne. Allah ba mu albarkacin sa.
آمين. قال سهل.
Sai na Sahalu ya ce,
نعم. من لم يروي ولاية الرسول عليه في جميع الأحوال.
wallahi duk wanda bai ga isar wata manzon Allah akan kansa ba.
نعم. نعم. في جميع الأحوال.
A gaba ɗayan halayensa.
نعم. ويرى نفسه في ملكه صلى الله عليه وسلم.
Kuma ya ga cewa shi wani bida'a, wani kayan mulki ne na manzon Allah, bai ga wannan ba.
لا يذوق حلاوة سنتي.
Wallahi bai ɗanɗani zaƙin sunnan ma'aikin Allah. Ko me ake gaya masa bai ɗanɗani zaƙin sunnan ma'aikin Allah.
لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال.
Saboda manzon Allah ya ce,
لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من نفسه.
ɗayan ku imaninsa baya cika har sai na zama ni ne mafi ƙauna a gare shi daga ransa.
الحديث. نعم. فصل في ثواب محبته صلى الله عليه وسلم.
To mun yi magana akan lazimtar ƙaunar manzon Allah. To menene ladan mai ƙaunar manzon Allah?
نعم. حدثنا محمد بن عتاب بقراءة عليه.
Mm.
حدثنا أبو القاسم حاتم بن محمد.
Mm.
حدثنا أبو الحسين علي بن حنف. حدثنا أبو زيد المروزي.
Mm.
حدثنا محمد بن يوسف. حدثنا محمد بن إسماعيل.
Mm.
حدثنا عبدان. حدثنا أبي. حدثنا شعبة بن عمرو وبن مرة عن سالم بن أبي جعد عن أنس رضي الله عنه أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال.
Mm. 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 Anna rajulan atan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama. Wani mutum ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an ce Umar dan Khattab ne. An ce kuma ba shi ba ne, sai na Abu Dharr al-Ghifari ne.
نعم.
An faɗi da yawa irin waɗannan, amma dai wani sahabi ne ya zo manzon Allah.
نعم. فقال.
Sai ya ce,
متى الساعة يا رسول الله؟
wai subhanallah, ya shirya kenan. Yace ya Rasulullahi, yaushe za ta tashi alƙiyama? Wai babban magana.
قال.
Ya ce, sai manzon yawwa, me ka tanadan mata kake neman zuwanta?
ما أعددت لها؟ قال.
Allah sai ya ce,
ما أعددت لها من كثير الصلاة ولا صوم ولا صدقة.
ca ni wallahi ba wani sallah, ba azumi, ba wani zakka ko sarka.
ولكني أحب الله ورسوله.
Uhibbullaha wa rasulahu. Ni kawai ina ƙaunar Allah da manzon Allah.
قال.
Sai ya ce
أنت ما من أحببت.
A to ai kana tare da wanda kake so, shike lalle ya shirya.
نعم. وعن صفوان ابن قدامة.
Shi ne ce ma a tattuwa lima yasibuka min ahwaliha wa shada'iha. Me ka tanada na abin da zai same ka na tsorakatan alƙiyama da kuma tsanance tsanance da yake cikin alƙiyama? Ya ce shi bai tanadi komai ba, wani sallah ko zakka ko kaza, kawai dai shi ƙaunar manzon Allah ya tanada.
نعم. وعن صفوان بن قدامة.
An karɓa daga sai na Safwan ɗan Qudama.
هاجرت إلى النبي صلى الله عليه وسلم.
Ya hijira zuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallam.
فآتيته.
Fa qultu.
نعم. فقلت.
Sai ya zo masa ya ce da shi ya Rasulullah.
يا رسول الله.
Ya ce ya Rasulullah.
ناولني يدك أبايعك.
Ba na hannunka ne maka cappa.
نعم. فناولني يده.
Manzo Allah sai ya mika masa hannunsa.
نعم. وقلت يا رسول الله.
Ya ce ya Rasulullah.
إني أحبك.
Wallahi ni ina ƙaunarka.
قال.
Ya ce
المرء مع من أحب.
mutum yana tare da wanda yake so.
وروى هذا اللفظ عن النبي صلى الله عليه وسلم.
An rawaito wannan lafazi daga shugaba sallallahu alaihi wasallama Abdullahi bin Mas'ud.
عبد الله بن مسعود.
Warawa hadha al-lafz Abdullahi bin Mas'ud wa Abi Musa wa Anas wa Abi Dharr bi ma'anahu.
وأبو موسى وأنس وعن أبي ذر. نعم.
An gane ko?
نعم.
Hadha al-lafz da ma'anar wannan lafazi.
نعم.
Sai ya ce da shi, ya ce da shi, ya ce da shi, yake cewa ba na hannuna, ba na hannunka ya Rasulullah ne maka cappa. Manzo Allah sai ya miƙa masa. Ya ce inni uhibbuka, wallahi ina ƙaunarka. Sai ya ce da shi almar'u ma man ahabba. To kuma babban daɗin abin shine duk wanda ya yarda cewa yana ƙaunar manzon Allah, to wannan ƙaunar za ta yi masa tasiri da duniya da alƙiyama. Shi yasa dukkaninmu ya Ubangiji muna ƙaunar manzon mu sallallahu alaihi wasallam, muna ƙaunarsa. Allah ya ba mu ikon kwaikwayon shi. Allah sa mu tashi tare da shi ranar alƙiyama. Kuma wannan ƙaunar hatta kafiri in yana ƙaunar manzon Allah tana yi masa tasiri. Kullum na ba ku hidaya, wato hikayar wani ba Yahudi, ɗan wani Yahudawa a Madina. Yaro ne bai fi shekara 8 ba. Ɗan Yahudawa ne. Iyayensa ba musulmi ba ne. Amma sai Allah ya jarrabe shi da san manzon Allah. Da gari ya waye gurgur gurgur sai ya taho wajen shugaba. Kuna ji na?
Na'am.
Wani lokacin ya aike shi, wani lokacin ya ba shi abinci ya ci, ya zauna kusa da shi. Shugaba sai ya kwana biyu bai ga yaron nan ba. Sai ya ce da sai na Ali, yaron nan ɗan Yahudawan nan kwana biyu bai zo ba. A je a dubo min a ga me ya same shi lafiya. Sai na Ali yana zuwa sai ya ga yaro ashe bai da lafiya ba, yana gargara ya kusa mutuwa. Sai da a guje sai ba manzon Allah labari. Manzon Allah nan da nan kuwa sai aka saki da sauri. Aka tafi, aka je ya tura a yi sallama da babansa. In ga manzon Allah ce a shigo ya Rasulullah. Ce na turo yaro ashe bai da lafiya. Ko ai manzon Allah ya magana da sai ya tsaya akan yaron. Sai ya ga yaron yana kan lahazar ruhin sai fita. Mece ce tasiri? Kauna. Manzo Allah sai ya dubi yaron sai ce zan gaya ma kalma ka faɗa. Yaro sai ya kalli babansa. Saboda ya san babansa ba akan wannan kalma yake ba. Da Allah ya mai arzikin ne sai baban nasa ya ce ati Abul Qasim.
Allah.
Karɓi umarninsa. Sai manzo Allah ya ce da shi ashhadu an la ilaha illallah. Yaron sai ya faɗa. Wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Yaro sai ya faɗa, yana faɗa sai ya rasu. Sai manzo Allah ya ce to mu mun fi ka cancanta da wannan yaron. Sai ya ɗauko shi sun tumo shi ya fito da shi. Me ya ja wannan?
Ƙauna.
Ƙauna ba ta tasiri ba. Shi ya zo ya masa wanka da kansa. Da kansa. Eh, mata suka dinga zubo masa ruwa. Sai na je ya karɓi haka ya ce a'a bani da wannan ɗan nawa mai albarka. Shi ya wanke shi da kansa.
Shi ya sa shi alkafani da kansa, kuma yi sanarwa sahabbai su zan sallaci masoyi. Duk wanda yake wani sai da zo masallaci aka samu shi a gaba ya kabba aka sallace shi, aka je a kwantar da shi a baƙi. Shi za nake gaya muku ƙaunar ita ce sirri. In aka samu ƙauna to komai zai iya samuwa, sai a yi ta daddagara aiki da haka kuma sai a tsira. Ai ana fahimta. Shi ne Imamu Gazali ita ce zinariyar imani, ƙaunar manzon Allah. In babu ita to mutum bai samu komai ba, kuma babu abin da Allah zai karɓa nasa. Yanzu ba ku ga munafukai ba su har Allah ma har manzon Allah ya sallaci munafukai, ko ba ku gane ba? Kuma shi wancan da Yahude shi ma ai akwai wani dangi na ƙaunar manzon Allah da yake yi, saboda ɗansa yana ƙaunarsa. Ya zo ya ba shi umarni ya ce ka bi shi, ya faɗa kuma iya da ya ɗauko shi ya zo ya haɗa shi ya kwantar da shi sakamakon ƙauna. Sakamakon ƙauna. Allah ka ba mu ƙaunarsa.
Amin.
Wa bi tibai Mustafa wa fi ya wuce farzuqna. Na'am.
نعم. وعن علي عن النبي صلى الله عليه وسلم
Daga Sayyidina Ali Allah ya ƙara yarda gare shi.
أخذ بيد حسن وحسين.
Eh, hadisi ne kenan wannan hadisi Ahlul Baiti. Ya yi riƙo da hannun Sayyidina Hassan, in ji Sayyidina Ali.
نعم. نعم.
Annan nabiyya kenan zaka ce mu.
أن النبي صلى الله عليه وسلم
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama
أخذ بيد حسن وحسين.
ya yi riƙo da hannun Sayyidina Hassan da Hussein.
نعم. فقال: من أحبني وأحب هذين وأباهما وأمهما.
Sai ya ce, Allah, Allah ya ce duk wanda ya so ni, in ji manzon Allah, ya so waɗannan biyu Alhassan wal Hussein, wa abahu ma ya so babansu shine wa Ali bin Abi Talib, wa ummihi ma ya so wa ummuhu ma ya so mahaifinsu ita cewa sai da Fatima bid'atul rasul.
سيدنا علي. سيدنا
Ya ce kana ma'i,
كان معي في درجة يوم القيامة.
ya kasance tare da ni a cikin aljanna ranar alƙiyama.
نعم. وروى أن رجلا.
Wannan hadisi wato kuna ji na wato kowa yana iya masa fahimta da irin waɗannan hadisan, kowa yana masa fahimta iri daban-daban daban-daban. Amma manzon Allah wani saƙo yake ba wa Yahudawa. Wannan saƙon ba da sahabbai yake ba. Yahudawa da suke ƙinsa sai shi wai ba ma shi ba, waɗannan ‘ya'yan nasa da ƙaninsa ɗansa da ‘yarsa tsokarsa, wanda duk ya so su zai zama tare da shi a cikin aljanna. Saboda haka su sahabbai ba su da matsala da jinin ma'aikin Allah, ko su ɗaya ba su da matsala da jinin ma'aikin Allah. Amma kun ga ai daga ƙarshe sun zo shugaba sallallahu alaihi wasallama daga cikin irin, saboda duk ya san wulaƙancin da zai riski sa su sharifai. Ana ji ko? Ya san abin da zai riski, saboda haka yake nuna mutane cewa ƙaunar su fa sharaɗi ce ta imani. Kuma Allah ma abin da yake faɗa, kullu as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Eh, sahabbai suka ce ya Rasulullahi, man allazina amarna Allah ta'ala bi mawaddatihim? Sai ce Aliyun wa Fatimatu wa ibnahuma. Aliyu da Fatima da ‘ya'yansu su ne wanda nake so. Wani je kuma ce inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa ahlil baiti wa yutahhirakum tathiran. An gane ko? Hadisai kuma sun zo da yawa akan cewa shugaba sallallahu alaihi yana cewa Allahumma haula'i ali Muhammad waj'al salawatika wa barakatika ala ali Muhammad kama ja'altaha ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lalle ya nuna a ƙaunaci ‘ya'yayensa. Ba wanda yake ƙaunar ‘ya'yansa sai mumini. Saboda haka a ƙaunace su a nemi albarkacinsu. Amma ba sharaɗi ba ne cewa dan kana ƙaunar ‘ya'yan manzon Allah kuma ka ci mutuncin sahabban manzon Allah. Saboda duk abu ɗaya ne. Imanin da suka yi shi ya ɗaukaka jinin. Ana fahimta ko? Su kansu sharifai matakin daraja ta farko shine imani da manzon Allah.
Kuma kusanci na jini sai ya ɗaukaka imani, sai zama makusanta ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mu kula da kyau, za ku ga suna maganar wai mazhabu Ahlul Baiti. Wannan magana ƙarya ce. Abin da iyayenmu suke kai na girmama sahabban manzon Allah da girmama 'ya'yan gidan manzon Allah shine abin da ya kamata kowa ya yi. Muna ƙaunar sahabatu ko da alayen Da masu biyar Saboda haka mu ba mu ware ba, duk gaba ɗayansu muna ƙaunar su.
Muhammadu Du. Muhammadu Du.
Allah ya ba mu albarka. Allah ya ba mu albarka.
آمين. نعم.
Na'am.
وروى أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال:
An rawaito wani mutum ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce:
يا رسول الله،
Ya ce, ya Rasulullahi,
لأنت أحب إلي من أهلي ومالي.
Ya ce, wallahi kai ne mafi ƙauna zuwa gare ni daga iyalina da dukiyata.
نعم. وإني لأذكرك كما أخبر.
Ni ina tuna ka, ba ma asbiru hatta wuju fa anzuru ilayka. In na tuna ka ba na iya haƙuri sai na zo na ganka ya Rasulullah.
نعم. وإني ذكرت موتي وموتك.
Eh, ni kuma ina tuna rasuwata da wafatinka ya Rasulullah.
فعرفت أنك إذا دخلت الجنة رفعت مع الأنبياء.
Sai na tabbatar cewa kai in ka shiga aljanna za ka tabbata a cikin aljanna, za a ɗaukaka ka tare da annabawa da mursalai da shahidai.
وإن دخلتها لا أراك.
In kuma ka shige inda za ka shige a aljanna to ba zan ganka ba.
نعم.
Shi yasa sai in zo in ta kallon ka, in zo in ta kallon ka.
نعم. فأنزل الله تعالى:
Sai Allah ya saukar da aya yake cewa:
ومن يطع الله ورسوله فأولئك مع الذين
أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Suratul Nisa aya ta 66. Allah yake cewa duk wanda ya ba Allah ya bi manzon Allah, to wannan yana tare da waɗanda Allah ya yi ni'ima gare su na daga annabawa da siddiƙai da shahidai da salihan bayi. Madalla wancanan rundunar jama'a.
فدعا به.
Kaga Allah sai ya bashi amsa. Sai manzo Allah ya tura a kira wannan mutum.
نعم. فدعا به فقرأ عليه فقرأ عليه.
Kirawo shi, sa kirawo shi. Ya ce to ga Allah ya saukar da sauka. Ga abin da Allah ya ce: wa man yuti Allah wa rasula wa man yuti Allah wa rasula fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Dan haka albishirin ka shikenan. Magana ta ƙare. Ƙaunarka ta yi tasiri. Ƙaunar ba ta tasiri ba. Ba dan ya furta yana ƙaunar ba zai samu wannan darajar.
Ina.
Ai mu ma mun furta muna ƙaunarsa. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana ƙaunarsa.
وفي حديث آخر:
A cikin wani hadisi daban.
كان رجل عند النبي صلى الله عليه وسلم ينظر إليه لا يدرك.
Allahu akbar. Wani daga cikin sahabbai zo yana kallon manzon Allah ba ya kiftawa. Kallonsa kawai yake.
فقال: ما بالك؟
Sai ya ce, menene sha'aninka ne haka?
قال: بأبي أنت وأمي.
Ya ce, na rantsuwa da mahaifina da mahaifiyata.
نعم. أتمتع بالنظر إليك.
Ina jin daɗin na ganka.
فإذا كان يوم القيامة رفعك الله.
Idan ya kasance rana alkiyama,
نعم. رفعك الله بتبديله.
Allah zai ɗaukaka ka sama da darajarsa.
فأنزل الله الآية.
Sai Allah ya saukar da wancan aya.
نعم. وفي حديث أنس رضي الله عنه:
A cikin hadisin Sayyidina Anasu, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
من أحبني كان معي في الجنة.
Wanda dai ya so ni yake ƙaunata, lalle ina tare da shi a cikin gidan aljanna. Alhamdulillah.
أحوالي يا خير الراحمين بذل سؤالي يا طبيبي وحاكمي أجرني من النيران يا خير راحمي وصلي على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمره شقا. اللهم إنا جامع وجامعة من فتن الأولياء والعلماء كما ينبت ربيع البقل.
وبارك لنا إلى يوم القيامة. آمين. اللهم لنا جامعا وجامعة.
Da yin subscribing guda ɗaya, mukan samu ƙwarin gwiwar ɗora shirye-shiryenmu guda 10. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Zauren Baba TV, mafitar al'umma.